Sunana Comrade Abubakar Badi Bacirawa. An haife ni a garin Bacirawa, ƙaramar hukumar Ungogo. Na yi makaranta primary, na yi secondary school, na yi a kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS Kano. Sannan kuma na yi digiri na farko a Bayero University Kano. Kuma sannan dai ana cigaba da gwagwarmaya. To, farko dai sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ba dan ma program ake ba da sai na yi sujjada na ƙara gode wa Allah. Nasara an riga an same ta, sai dai fatan Allah ya ƙara kawo nasara. Kamar yadda kwanaki na zo na yi program a wannan gidan TV na kuma albarka, inda nake cewa Gawuna zai zo, Gawuna zai zo. Kuma shi ne ikon Allah, Allah ya kawo Gawuna. Nasara mun same ta, duba da Allah ya bamu nasara, ya bamu dama, mun roƙe shi ya bamu nasara. Sannan kuma muna da ƙwararrun lauyoyinmu da kuma ainihin ƙwararrun mutanenmu na APC wanda suke da hazaƙa wajen ganin tabbatar da ingantacciyar gaskiya ta. So alhamdulillah, shari'a ta mana kyau gaskiya. Gawuna kawai muke jira ya zo a zo a rantsuwa. Ita kotu dai tana amfani da fact ne, tana amfani da gaskiya ne, abin da ya zama ta hannu, abu ne an riga an yi shi. Mutanen nan sun zo sun yi aringizon ƙuri'u, sun yi cushe, sun yi abubuwa da yawa. So ta yaya kuma mutanen, ko da ce ba wai iya Najeriya ba, ko da duka duniya ne za su sa ido akan abin. Ai magana ake ta gaskiya da ƙarya. Ita gaskiya a fili take, ita ƙarya a fili take. Kowa san ƙarya, kowa san gaskiya. So haka ko da duniya ne za su iya kalla wannan abin, ba wai Najeriya ba. Insha Allah muna tabbatar cewa a appeal APC ce za ta ƙara nasara insha Allah. Ba maganar shugabancin ƙasa. Akwai jam'iyyoyin APC da aka anshe musu. Kwanaki last week, ina jin kwana 3, Nasarawa State an anshi mulki daga wajen APC an ba wata jam'iyya. Akwai inda aka yi da yawa haka. So kaga kenan ina ce akwai sa hannun jam'iyyar APC, a ga duka sauran kujerun ma sai an kwashe su. Magana ake a Kano, mutanen sun yi aringizon ƙuri'a, sun yi aringizo. Akwai inda ma gidaje suke zuwa su ringa dangwala ta. Sun kori mutanenmu a wajen zaɓe, sun da dangwale ta. Za ga bidiyo yana ta yawo, yana ta yawo. A magana ake ta mutanen Kano sun gaji da abin da ya faru a wancan lokacin. Shi sa babu wani ɗan Kano mai kishin Kano wanda ya so wannan gwamnatin ta Kantoma ta ci gaba. Ka duba gani, mutumin nan da kwana 5, kwana 5, kwana 4 da rantsar da shi ya fara ruguje mutane. Yanzu mutane suna cikin bala'i. Akwai wanda sani iya da 'ya'ya 10, yana da shaguna an zo an rushe, ba kayan cikin shagunan, ba shagunan, iyayen suna ta abin nan. So waye zai so wannan mutanen? An kori ma'aikata, an sallamo su, wasu an musu abubuwa. Wa zai so wannan gwamnati ta ci gaba? Da wannan ne muke ta roƙo. Kuma wannan sarrafa da muka samu a kotu ta samo asali ne irin addu'a da alhaki na mutane. Mutane bayan Allah suna ta addu'a, Allah ya kawar da wannan kutuma. Gashi Allah ya kawo ƙarshen sa insha Allah. To, kuma da Bello Dalhatu Bacirawa gaskiya mai gidana ne a siyasa. Mun fito daga mazaɓa ɗaya ta Bacirawa, ƙaramar hukumar Ungogo, amma gudunmawar da Bello Dalhatu ya bayar a APC, ko da ban ce ya fi kowa a Kano ba, zan iya cewa iya daga cikin wanda suke gaba-gaba wajen ba wa jam'iyyar APC nasara. Wannan ce ta sa aka yi masa ƙatoton muƙami, aka ba shi shugaban makarantar koyar da kiwon lafiya ta Kano Histology. Irin gudunmawar da ya ba wa jam'iyyar APC, yana yi da kuɗinsa, da jikinsa, da bakinsa, komai yana yi. Ya ga me, ya ga tabbacin APC ta kai ga nasara. Kuma ya yi ɗaya ƙoƙarinsa. Wannan ina gaya maka, ran zaɓe, ran da aka yi zaɓen gwamna da zaɓen shugaban ƙasa, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ƙarshe in gaya maka ma ya ci ma akwatinsa. Duk da cewar mun shiga zaɓe a cikin ƙalubale, amma kuma Bello Dalhatu ya ci akwatinsa. Ya ba da gudunmawa 100%. Ya yi orientation. Dan ni mu ne waɗanda ya sa muka zazzagaya, muka je muka wayar da mutane kai akan zaɓen jam'iyyar APC. Jam'iyya ce mai taimakon mutane, mai taimakon talakawa, mai shiga lamarin al'umma. So gudunmawar da ya bayar a jam'iyyar APC gaskiya, in na ce zan iya ƙirga masu, zan sati a nan ban gama ba gaskiya. A ƙaramar hukumar Ungogo, kuma Bello Dalhatu shi ne mutumin da ya sama wa matasa ofa kamar ruwa. A'a, ya baka admission ka gama kuma ya sama maka aiki. Mutane, ya sa mutane aiki ɓangaren lafiya, ɓangaren koyarwa, ɓangaren soja, tsaro, aiki ya fara, ya sa mutane aiki daga local government, aiki a state government, aiki a federal government, aiki a kamfanuwa, NGO, ko ina.
So wannan kenan. Idan ka ɗauki ɓangaren taimako, daman shi aka shirin ba dare ba rana. Suna kiransa Khadimul Islam, shi ma ya yi halin Baba Ganduje da Abdullahi Umar Ganduje. In dai ɓangaren magana ake ta taimakon addinin Musulunci, yana yi, islamiyyu, makaranta yana yi, haka marasa lafiya. Daman shi ma'aikacin lafiya ne, ma'aikacin lafiya ne, babban ma'aikacin lafiya ne. Ɓangaren dama taimaka masa lafiya, wannan anan ma fi ƙarfi, da jikinsa yake yi, zai maka allura, ya baka magani. Idan ka je asibiti an rubuta maka magani, ya ce maganin kaza ne, ya baka magani, kai ba kuɗi. So gudunmawar da ya ba a jam'iyyar APC a ƙarƙashin hukumar Ungogo tana da yawa. Haka zai zagaya, ya zagaya, ringa zagaya duk inda san cewa akwai wani waje da ake da baraka, mutane suke buƙata wasu wani abu haka, zai je musu. So gudunmawar da ya bayar gaskiya tana da yawa ƙwarai da gaske a ƙaramar hukumar Ungogo, musamman ɓangaren matasa. Da a ce akwai irin su Dr. Bello Dalhatu, irin mutum biyar a ƙaramar hukumar Ungogo, to ba na tunanin za a iya samun wani mutum ɗaya wanda ba shi da aiki. Tare da ina akwai mutum sama da biyar ga suna kana kallon su, mun zo da su, duk ya sa musu aiki. Wasu malaman makaranta ne, wasu na aiki a ɓangaren lafiya, wasu 'yan karota ne, wasu sojoji ne, gashi nan birjik. To me yafi wannan? Babu abin da ya fi irin ka ba matashi aikin yi. Idan ka ba shi aikin yi, ka gama da shi, shikenan ya zama mutum. To matashi shine backbone, shine ƙashin abin nan a al'umma. Once matashi ya zama ya ginu, alhamdulillah, al'umma ta samu. Za su gina daga shaye-shaye, wani duk wani aiki da ya yi na alfasha in ka samu matashi aiki. So babu wanda ya ce gaskiya irin gudunmawar da ya bayar tana da yawa birjik. Lokaci ba zai ban dama na irin na gaya masu baki ɗaya. Ai ba shi ko ɗaya. Ai ba wa jam'iyyar APC farko cancanta ce, ya cancanta. An duba an ga duk arewa wa ya kamata a ba, waye dattijan arziki, mutumin kirki, mai dattako, mai musulunci, mai taimakon al'umma. Kaga ba wanda ba wannan kujera an ba ba. Idan ana magana ta gogiya, Baba ya goge ƙwarai da gaske. Tun daga matakin aiki da fara har sai da ƙura aiki. Su magana ta cancanta dama wannan ba a magana. Magana kuma ta wai ka ce wai an bashi ne shugaban jam'iyya, ai ba shi da alaƙa, shi da ba lauya ba. Da sai aka ma shugaban lauyoyi na ƙasa, sai ka ce to zai iya bada gudunmawa. Shi ba shugaban tsaro ba kuma ba, jam'iyya ne kawai. Saboda haka wannan magana da ake cewa an ba wa Baba shugaban jam'iyya domin APC ta nasara, wannan zancen gaskiya kawai labarin ƙanzon kurege ne ake ta haɗawa gari. To ai appeal ɗin ma, jiya muke magana da wani barista abokina, yake cewa appeal ɗin ma da suka rubuta shi, na gan shi na shi a wayata, na ga ground ɗin. Appeal ne suka rubuta ba ma a ƙa'ida ba. Akwai yiwuwar ma appeal ɗin ma za a iya korarsa kafin ma a je a wannan, kafin ma a zauna. Sannan kuma kamar na gama baya, idan ma an zauna magana ake ta facts, magana ake ta hujjoji, ba su da hujjoji. Mutanen nan an buƙaci su kawo shaidu ma, su kawo shaidu, shaidu ba shaidu. Mun kawo shaidu a kotun tribunal ta nan Kano, shaidu, mun kawo shaidu wajen guda 100 da wani abu. Amma saboda ma ba lokaci, wasu kawai aka ansa. Amma su mutum ɗaya suka iya kawo a matsayin shaida, shi ma da ya zo ringa ta budin-budin, rasa ma abin da ya ce. Ba su da shaidu.